Yawwa, assalamu alaikum. Ga bidiyo na biyu da ce muku zan muku style yadda ake haɗa wannan, yadda ake yanka wannan applique lace style, applique lace style. Na san ƙila ku da nan da dai suka applique ba ku san wani irin style ba ku musu ba. So ga wani style da dai na yi mutane shi, na yi mutane da yawa shi, kuma sun yaba shi, sun yi style ɗin kowa duba shi sai ya yaba. So gashi bayan na riga na yanka kaftan gown ɗita, sai mu je zuwa ga style ɗin zan mata. Kawai zan muku bayani za a yanka, ba lalle in muku bayani yadda za a haɗawa ba, saboda ba ni ke haɗawa ba yanzu. Iyaka ta in yanka. Shi yasa kuma ga nan har yanzu wajen ƙarfe 3:30, ƙarfe 3 na dare ina shago, yanka ina ke ta yi. Su kuma yara suna can sama suna aiki. Yanzu bayan na riga na yanka ita wannan kaftan gown ɗita, to style ɗinta yadda zan mata style. Da farko dai da na yanka sai zo da tsakiyar riga na alama. Nan ma ƙasar riga tsakiyar riga na alama. To daga nan kawai sai in sa rula ta in ja layi. Za mu yi using bakin leshin ne mu styling. Gane ko? A tabbata layin ya bi center. Gani ko? So bayan an yi haka, sai a ɗauko bakin leshin. Ga bakin leshin na cire tun kamin in fara yankan rigan, da na ɗebe tsawon rigan sau biyu, sai na cire bakin leshi na farko da na biyu. To na farko, ga na farko da na ɗebe. Yanzu kawai abin da zan yi shine zan zo kamar haka sai in ɗora shi haka. Wanga alamar da na yi, ga inda tsaya da wanga layin da na jayo daga wuya, na tsaya daidai inci 15, daidai half cut, daidai na tsaya. Zan sa wanga bakin leshin kamar haka, ya tashi daga nan. Sai shi ɗan yi kwana kamar haka. Shi kwana kamar haka. Gane ko? Sai ya tona ƙarshe. In ya taho sai a yanke. Gane ko? Sai nan, sai wannan gefen shi ma kamar haka. Shi kuma daga cikin hamata, wanga daga shoulder wajen hamata, shi kuma wanga daga ƙasa wajen hamata, shi ma sai ya zo shi haka. Yawwa. Mun gani ko? Ga yadda mun kai. Idan kun nan ya ɗan taso, to nan za a zo a yanke shi, a mishi alama, a yanke shi da tape, a yanke shi kamar haka. Kun gani ko? Sai shi ma nan, shi ma a zo a yanke shi. Kun gani ko? So bayan an yanke shi, kun ga yanka, sai a je saman tela, a je a kama nan a ɗinke inda aka yanke. Shi ma nan a je kan tela a kama a ɗinke. Da aka ɗinke, idan aka ɗinke shi tun akan tela kamar haka, nan ma aka ɗinke shi. Wallahi na kore. Wallahi baki leshin ga baki, ashe baki san shi. Baki san shi. So, amma dai ba zai affect ɗin bayan na ga bidiyon zan sai da na gyara style ɗin yayi. Yanzu kamar haka da na yi, kun gane ko? Bayan an ɗauke da an ɗauke nan, sai a zo nan ma, sai a je kan tela shi ma, za a ɗauko shi ma daga nan, sai a ɗauko ɗinki. A ɗauko ɗinki tun daga nan ƙasa, a ɗauko ɗinki sai na sama. Sai da wajen aka yi joni. In aka ɗinke shi ya aka goge tela, aka goge da iron, sai a zo da hemming gum, a shimfiɗa shi saman, a shimfiɗa hemming ƙasa kamar haka. Kun gane ko? Sai a, to bayan an yi haka an ƙare, za a manna shi da hemming gum. In aka manna da hemming gum, sai a zo a yi ɗinki nan, ya bile ya wuce sai ƙasa, nan ma a zo a yi ɗinki, shi ma ya wuce, shi ma na haka, nan ma haka. So bayan an ƙare, sai a zo a yanka wuya round neck. Ni ba zan yanka wuya yanzu gaba, sai na gama mana style ɗin. A zo a yanka wuya round neck. In aka gama round neck, sai a je a yi lining, a ƙare aka ƙare lining, to za a ciro pattern ɗin lace. Pattern ɗin shi za a cicciro su da yawa. Misali, ƙyallaye, kun ƙyallaye ga suna cire wajen yanka hannu. Kun ga pattern pattern ɗin shi nan, ga su nan da yawa. To zan cire su. Ya zan cire su? Kun ga haka kawai zan yi. Zan dinga yanka shi ta baya. Kun gani ko? Kamar haka. Zan ciccire su. Kun gani ko? Zan ciro su haka da yawa. In na ciro su da yawa ko, to zan zo gaba ɗaya in tattaɓa su a nan.
Shi wanga ɗinkin na wajen ga wanga bakin lishin za a wanga abin za a sa fata ɗin, za a fara jero su nan su kulle wanga bakin nan ma su zo su kulle shi. To sai a zo nan gaba ɗaya duk inda ba fata ɗin a daddaba gaba ɗaya wajen ga dai fatan shi taɓa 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 shi taɓa shi kyau. Kun gane ko? Bayan an ƙare sai a tafi sai a je wajen sa stone. Ya za a sa stone? Stone za a yi sarƙa ne saman kowane fatan guda, za a kewaye shi da stone sarƙa, kamar sarƙa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, bamfa da bamfa. Kowane fatan guda nan da nan saman fatan ɗin duka za a sa mishi, a mishi wannan fatan, za a bi wannan fatan ɗin, kowane fatan a kewaye shi da stone, kowane fatan guda a kewaye shi da stone. Gaba ɗaya za a yi wajen da nan da sama. Idan an baka kuɗi da yawa, abin da ke kila 40,000 ko 45,000, to wannan za a watsa haka jiki saman fatan na jiki zuwa watsa musu. Idan kuma kila 30,000 ne aka baku, kuna iya ku tsaya kawai iya nan. Amma afuwan ni fa gare ni a waje na ku, idan kun ga za ku hita yadda kuma kuka hita, to amma ni dai da nake yi haka ne. Yawa nan da je guda kawai bakin lishin na sashi a bikice ne, amma yanzu ni ya sai zan gyara abin Allah so. Zan juya shi kawai haka, sai in dawo da shi haka in kuma yanka. Amma kun buga mu yake na ya za mu dole yanzu abin da za a yi guda ɗaya ne, shine mu in kace wannan da in kace shi, kun ga sai in dawo da nan sama, sai ya kuma ƙasa. Gane ko? Sai aka ce ɗinkin mata in kai kube to sai ka bi da kuben style. Kun ga shi kenan, yanzu mun jawo wannan kuben da muka yi. Yanzu kawai zan zo nan kuma in kuma yanka shi. Gani ko? Shi kenan na gyara. Kun gani? Shi kenan na gyara, ba wani shan kai. So wannan shine. Sai hannun shi, hannun wannan style ɗin, normal angle hand, angle hand ne wanda muka yi cikin bidiyon baya. Wanda bidiyon da ya ɗazu cikin bidiyon irin wannan hannun da nema wancan bidiyon da nema wancan style ɗin, shi ma wannan hannun irin sa ne. Kamar da za mu ɗauko leshi, ga reshen da ya rage cikin nawa da shi da yanka hannuwa da ɗan kwali da sauran fatan fatan zan ciccire. Angle hand na ce ko? Angle hand nan ma zan yi using kamar inci 14 ko? Eh, inci 15 zan yi using. Bari in yanka hannu again saboda kila kawai wani ya samu wannan bidiyon kawai bai samu wancan ba, ce bai gane ya zai yi hannun ba. So gashi zan cire tsawon hannuna. Ita bi wanga ɗinkin gajera ce, zan cire 21 inches, amma yawancin hannun mata 22 inches ne. Su waɗannan hannuwa na san duk iya yanka su. Wanda kuma bai iya ba sai ya duba cikin bidiyoyin ko yadda ake yanka hannuwa ko yadda ake yanka angle hand. To kun gani yanzu hannun ka hannun kenan na riga na yanka. Yanzu zan zo in mishi tattara a nan. Tattara da zan yi, wanga bakin leshin da na cire wanda na rage wajen yanka riga, zan zo in cire shi. Zan zo in cire shi. Da shi zan yi tattara ƙasa hannu. Kun ga shi bakin leshin. Yanzu in muka zo muka ɗora shi a nan kamar haka, za a kwatanta kamar haka ya ɗan sauƙaƙa, sai a zo a yi alama. In aka yi alama sai a zo a cire guda, sai a so a sa rula a jalayi daga alamar da an kai ta dama zuwa ta hagu kamar haka. Gani ko? Bayan alamar sai a je kan tela a ɗauko wannan bakin leshin a raba shi biyu, kowane hannu guda. Da aka raba shi biyu, kun ga shi, kowane hannu guda ɗaya. To za a zo a hau kan tela daga nan a fara yin tattara, ana ɗinkawa, ana ɗinkawa gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai ya ƙare a nan. Kun gane ko? Gaba ɗaya sai ya ƙare. Tattara ɗaya ce kawai, in aka tattara sai ya juya haka, sai a sa iron a goge. Za ku ga hannun ya yi kyau, ya yi kyau yadda ake so. So wannan bayani ke da yadda ake yanka wannan style ɗin. In an sa stone, hannun ma ana iya sa mai stone. Assalamu alaikum. Yanzu kan dai kila ku da kuma ji na sai wani lokaci.
Ko a ce sai ba ta gani. In kuma kila Allah ya kuma aza ku sama gare ni, kila ko yanzu muku wani, amma yanzu gida ne dare yayi. Assalamu alaikum.